Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da kasancewa a cikin wani sabon bidiyon mai albarka. Ina gaida ku ne muku fatan alkhairi. Insha Allahu ni Ummu Tarik zan gabatar muku da pellet egg fatira da kuma miyar eggplant. Abubuwan da ake buƙata kamar yadda kuke gani ga su nan jere: akwai su fulawa, baking powder, kayan miya, spices, mai, yalon lambu, ƙwai da sauransu. Ga su nan dai a rubuce kamar yadda kuke gani. Nan na juye fulawa da shuga da gishiri da baking powder, na juya ya haɗe jikin shi, sannan na kawo mai na sa kamar yadda kuke gani, na juya shi, na kawo ruwa na sa. Gashi nan kamar yadda kuke gani ina juyawa. Zaki murza shi kamar irin zaki kwaɓa meat pie. Sannan kuma zaki iya yin na yeast, kuma zaki iya yin na baking soda. Duk wanda kika yi, fatiranki yana yin kyau, masha Allah. Nan kuma kamar yadda kuke gani za mu haɗa sauce ɗinmu ne na eggplant. Nan albasa ce wadda aka goga na zuba kamar yadda kuke gani na sa. Bayan na sa mai na ɗan jujjuya, sannan na kawo ƙirjin kaza na sa, ga kusa da yellow pepper da red pepper da tomato. Gashi nan na sa ina soyawa kamar yadda kuka gani. Nan kuma ga yalon lambu shi ma na zuba. Za ki iya soya shi sannan ki sa, kuma za ki iya sa shi haka. Ga kayan ƙamshi mun zuba, sannan kuma ga magi, ga gishiri. Masha Allah. Wannan kuma wani albasa ne da miyan ya kusa soyuwa na zuba, sannan na rufe na bashi lokaci. Nan kuma kamar yadda kuke gani fulawar mu ne bayan rabin awa ta yi yadda muke buƙata. Ga ta nan na yayyanka ta kamar yadda kuke gani, sannan na mulmula. Can kuma da kuke ji kuna gani fulawa ne na sa a gefe. Gashi bayan na gama mulmulawa sai in sa fulawa, sai in sa dough ɗin mu a fulawa, sannan sai in sa katako sai in murza. Kun gani, gashi nan yadda yake yin faɗi, masha Allah. Za ki iya yi da kwaɓin ki, za ki iya yi da baking powder, za ki iya yi da yeast, duk wanda kika yi insha Allahu zai yi. Wannan dai kun ga na baking powder ne muka yi, kuma masha Allah kun ga yadda ya bada colour. Masha Allah, kun gani. Gashi nan haka na yi ta yi har na gama, ina ajiyewa waje guda, masha Allah. Nan kuma kamar yadda kuke gani ƙwai ne na sanya mashi thyme don ya ɗan rage mishi ƙarni. Nan kuma mai ne na dafa da albasa. Gashi nan masha Allah kun gani. In kin so za ki iya sa magi a cikin ƙwanki da ɗan gishiri, amma bani so ya tsinke gaskiya, shi yasa ban sa ba. Masha Allah, kun gani. Gashi nan sai ki sanya a cikin mai, wai sai ki sanya a cikin ƙwai, sannan kuma sai ki sanya a cikin mai. Masha Allah, kun ga yadda yake tashi, kun gani. Ga nan kamar yadda kuka gani. Zan sa fulawan wanda na murza a cikin ƙwai, sannan kuma sai in sa shi a mai. Gashi nan kun ga yadda yake tashi. Za ku ji wani ƙamshi yana tashi, masha Allah. Wannan za a iya ci da tea, za ki iya yin miya wadda kike buƙata. Kamar dai ni kun ga na yi sauce ta yalon lambu. Masha Allah, kun ga yadda yake tashi. Haka na yi ta yi har na gama. To za ki iya yin kwaɓin ki da baking powder na faɗi, za ki iya yi da kuma yeast, za ki iya yi da baking soda. Masha Allah, kun ga fa yadda ya bada colour. Kada ku bari a baku labari. Da fatan wannan girki ya ƙayatar da ku, da fatan za ku je ku yi like, ku yi subscribe masu.